الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a irin wannan lokaci don ci gaba da karatun littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda mawallafinsa a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ya wallafa. Inda za mu tashi shine inda malam yake cewa: فنؤمن بربوبية الله تعالى، أي بأنه الرب الخالق المالك المدبر لجميع الأمور. ونؤمن بألوهية الله تعالى، أي بأنه الإله الحق، وكل معبود سواه باطل. A karatunmu da ya shuɗe mun yi bayani akan rububiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce rububiyan Allah subhanahu wa ta'ala, imani da shi shine yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci dukkan abubuwa. Subhanahu wa ta'ala shi ya halicci dukkan abubuwa, dukkan abubuwa da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya shi ya halicce su, shi yake jujjuya su, shi yake sarrafa su, shi yake tafiyar da su. Ala lahul khalqu wal amru. Allah subhanahu wa ta'ala halitta da tadbirul umuri gaba ɗaya a hannunsa yake. Kuma shi tauhidin rububiyya mustalzimun li tauhidil uluhiyya. Shi tauhidin rububiyya shi ne yake wato lazimtawa bayi uluhiyar Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana cancantan a bauta masa shi subhanahu wa ta'ala. Ma'anan istilzamu tauhidin rububiyyati li tauhidil uluhiyya shine Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya cancanta a yi imani da shi wajen rububiyarsa, wajen halitta da jujjuya lamura. Duk wanda ya yi ikirari ya tabbatar da rububiyan Allah subhanahu wa ta'ala, ya yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Ubangijin komai, wanda ya yi itirafi cewa Allah ba wani mahalicci sai shi, ba mai ba da arziki sai shi, wala mudabbira lil kauni illa Allah, ba wanda yake jujjuya lamura, yake jujjuya ban ƙasa, yake jujjuya duniya, yake jujjuya kauni, yake jujjuya universe sai Allah. Idan ka yadda da wannan, to lazimi ne, dole ne, tun da ka yadda da wannan, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Idan ka yadda cewa Allah ne ya halicce ka, ba kicibus aka yi aka same ka ba, to ya cancanta ka yadda cewa la yastahiqqu al-ibada bi jami'i anwa'iha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya cancanta a bauta masa, a masa bauta, dukkan nau'uka na bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shine ya halitta, shine ya komai. Misali, matanka da ka auro ta a gida, misali, walillahi al-mathalul a'la, subhanallah, walillahi al-mathalul a'la. Matanka da ka auro ta, ka kawo ta gidanka, wa za ta yi wa biyayya? Wa ya auro ta? Kai ka auro ta. Tunda kai ka auro ta, wajibi ne ta maka biyayya. To tunda Allah shine mahalicci, shine mai bada arziki, shine mai jujjuya lamura, to wajibi ne, ya lazimta, ya zama lizami, ya zama wajibi kuma ya cancanta dukkan nau'uka na bauta a sarrafa shi don shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan shine tauhidul uluhiyya, saboda al'uluhiyya shine al'ibada. Shi yasa wasu malamai suke cewa Tauhidul uluhiyya ko tauhidul ubudiyya. Shi yasa a nan malam ya ce wa nu'minu bi uluhiyyatillah, kuma muna imani da Allah shine ya cancanta a bauta masa, ta'ala, Allah maɗaukaki. Ai ma'ana shine bi annahu, shi Allah, al-ilahu, shine abin bauta, alhaq, na gaskiya. Wa kullu ma'budin siwahu, dukkan waɗanda suke ababen bauta ne koma bayan Allah, batilun, waɗannan duka ƙarerayi ne, ba su cancanta a bauta musu ba. Saboda haka fal ilahu ma'anahu al ma'budu, ay al ma'luhu, ay al ma'budu. Al ilahu shine ma'anansa wanda ake bautawa, wanda ake ƙaskantar da kai zuwa gare shi tare da so da ƙauna da tsoro da razana da kuma bauta, shine ma'anan al'ilah, ai al-ma'lum. Saboda haka fala yud'a illa Allah, ba za a kira ba, ba za a roƙa ba sai waye? Sai Allah.
Na'am.
Ba za a roƙa ba sai Allah. Wala yustaghathu illa bih, ba za a nemi istighasa ba sai Allah, sai daga wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake neman istighasa a wajensa. Akwai lokacin da wasu suka zo suka ce, ta'alau nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min hadha almunafiqi. Ku zo mu nemi istighasan annabi sallallahu alaihi wasallama ya agaza mana wajen kawar da wannan munafiki. Sai manzon Allah ya ce musu, innahu la yustaghasu bi, innama yustaghasu billah. Ni ba a yin istighatha da ni, da dai Allah kaɗai ake yin istighatha da shi. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kamar da Qur'ani ya faɗa. Yana ba da labarin yaƙin Badar, yana hakaito labarin yaƙin Badar. Allah ya ce ku tuna lokacin da kuke neman istighasa a wajen Ubangijinku, sai Allah ya wato yi ba ku madadi, ya ba ku agaji, Allah ya agaza muku, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku nasara. Ya ce zan wato yi muku madadi na mala'iku da za su sauko daga sama don taimakonku. Saboda haka wala yustaghathu illa bihi, ba a neman istighasa sai daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wala yutawakkalu illa alaihi, kuma ba a tawakkali sai da Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wajen Allah ku yi tawakkali da shi, shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala, idan kuka kasance ko mu'minai ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin nan da yake koyar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas wasu kalmomi masu tsada, yake cewa idza sa'alta fas'alillaha wa idza ista'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, ya kai yaro, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Idza sa'alta, idan zaka roƙa, fas'alillaha, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi agaji, zaka nemi istighatha, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da Allah ne zai yi, arziki ne, a'a, yaye rashin lafiya ne, a'a, tsawon rai ne, a'a, a mulki ne, kulillahumma malikal mulk, a'a, wani abu ne, ruwan sama ne, dukkan wani irin nau'i na kurbat da shada'i, idan za ka nemi taimako, idan za ka roƙa, ka roƙa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a huwa al-ibada. Allah ya ce Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roke ni, astajib lakum, zan ansa muku. Sai Allah yana so ya bayyana mana cewa roƙo ibada ne, sai ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai wajen yi min ibada. Ku duba, addu'a huwa al-ibada. Yace innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantattu, abin kaskantarwa. Saboda haka wala yutawakkalu illa alaihi. Shi yasa manzon Allah ya ce ka sani ya kai dan Abbas, da al'ummun nan gaba ɗaya za su haɗu, gaba ɗaya aljanunsu da mutanensu, har da mala'iku, har da kowa da kowa, masu mulki da matalauta, da masu sarauta da masu wadata, da masu ilimi da masu technology, da sojoji da polisawa, da kowa da kowa su haɗu don su cutar da kai, kai ɗan ɗaya ɗayan Ibn Abbas ɗin nan, wallahi ba su isa su cutar da kai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta a allon gaibu cewa zai same ka. Ina imaninmu yake zuwa? Ina yaƙininmu da tawakkalinmu yake zuwa? Don wani ya ce ya ƙi ka? Don wani ya ce baya son ka? Don wani ya yi tadbiri a kanka? Don wani ya yi makida a kanka? Don wani yana da sisa a kanka? Ina ruwan Allah da wannan abin in Allah bai kaddara maka ba? Wallahi mai gidanka ya ƙi ka. Idan kai ma'aikaci ne, management na wajen aikin ku su ƙi ka. Idan kai ɗan kasuwa ne, uban gidanka ya ƙi ka. Idan kai wato manomi ne, dukkan manoma ‘yan uwanka su ƙi ka, su ki saida maka iri. Wallahi idan Allah ya ce kai ne, wallahi za ka zama kai ne. Ku duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da aka haife shi, lokacin da Fir'auna yake yanka ‘ya'ya maza ne, ya yanka, ya yanka, ya yanka, yana ta yankawa. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Amma duk da haka Sayyidina Musa alaihi salam, lokacin da aka haife shi, sojojin Fir'auna kafin su ji labarin matan Imrana ta haifu, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa maman Annabi Musa ilhami, wa'ayi na ilhami, an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi. Allah ya ce ki yi akwati, ki sanya shi cikin akwati, ki jefa akwatin nan da kika sanya shi a ciki a cikin teku. Shikenan ta yi abin da Allah ya bata umarni. Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi biha laula an rabatna ala qalbiha. Allah ya ce zuciyan maman Annabi Musa ya zama fariga, ya zama a tsorace, ya zama fonko, saura kaɗan ta buɗe asirin in ba don mun yi rabti a zuciyanta ba, in ji Allah. A haka Annabi Musa Allah ya tsamar da shi daga fitinan Fir'auna na yanka mazaje. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Shi Annabi Musa nan da aka sanya shi cikin akwati, aka sanya shi cikin teku, tekun nan ya biyar da shi wajen da Fir'auna yake lokacin da yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna ɗin nan, sai Annabi Musa akwatin da yake ɗauke da shi ya biyo ta gidan Fir'auna. Aka je fadawa suka ɗauko akwatin nan, suka kai suka buɗe, ga yaro jariri kuma namiji. Me ya rage? Yanka ya rage. Amma annal ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka din ne yake aiki. Wala yustaghathu wala yutawakkalu illa billah.
Shikenan, sai Annabi Musa ana ganin shi, sai matan Fir'auna Asiyatu bintu Mazahim sai ta ce, "La taqtuluhu, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun." Sai ta ce, "Kada ku kashe shi, ga yaro ne, kila zai amfane mu, mu yi adopting nashi ya zama ɗanmu." Alhali su ba su sani ba, wannan shine sanadiyyar ruguza fir'aunanci a duniya. Ya girma a gidan Fir'auna, shi wanda Fir'auna yake gujewa rayuwarsa, wanda shi ne a sanadiyarsa mulkin Fir'auna zai ruguje ɗin, an je an ta yanka wasu sanadiyansa, amma shi ɗin kuma yana gidan Fir'auna. Ina ruwan Allah da wani dabaran ɗan adam? Annabi Musa alaihi salam ya girma. Da ya girma, sa'insa ya shiga tsakanin Banu Isra'ila, wani ɗan Banu Isra'ila da wani Bakibɗe. Annabi Musa ya zungure shi, ya dake shi, sai ya faɗi ya mutu. Magana ya yaɗu a gari. Security Fir'auna suka ji labari, suka je suka faɗa wa Fir'auna, suka zauna meeting, ana meeting, ana meeting, ana meeting. Me yasa? Don a san yadda za a yi a kama Annabi Musa a kashe. Ku duba yadda Allah subhanahu wata'ala yake dabbara lamura. Cikin wanda suka yi meeting wani ya fito, waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Sai wani ya fito ya ce, ya kai Musa, fadawa manya-manyan 'yan fada, 'yan majalisa suna shawara, suna meeting, suna mu'tamar don su kashe ka, ka fita daga gari. Haka Allah yake abinsa. Za a zauna a management level a yi meeting don a musguna maka, kai junior staff, kai ɗan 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 mitsil mitsil ɗin nan, ka tsole musu ido. Za a yi meeting don a cutar da kai. Daga cikin wanda suka yi meeting ɗin, sai Allah ya sanya a zuciyan wani, shi ɗin ma kila ba dan yana ƙaunarka ba, dan Allah yana so ya nuna allantakarsa, Allah yana so ya kare ka, ya nuna musu shi ne fa yake yi ba su ba. Zai fito, Allah ya danna bakin shi ya gaya maka ga abin da aka yi. Idan aka yi wannan, sai kai kuma ka canza salo, ka shirya musu, Allah ya baka nasara akan runduna. Haka Allah ya yi wa Annabi Musa. Annabi Musa ya fita ya bar garin. Haka Allah yake abinsa. Saboda haka ashe wala yustaghathu illa bihi, wala yutawakkalu illa alaihi, wala tuthbahu, wala tunzaru an-nuzuru, wala tusrafu jami'u anwa'il ibadati illa la. Ba a yanka illa don Allah, ba a bakance sai don Allah. Dukkan nau'uka na ibada ba a sarrafa shi sai fa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a sarrafa shi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwata-kwata dukkan nau'uka na ibada, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake yi wa ibada. Ba a yi wa wani ibada. Mala'ika ne makusanci, annabi ne mursali, waliyi ne salihi, a'a abidi ne mai ibada ne, a dukka ba a musu ibada. Allah kaɗai ake yi wa ibada. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama, darajansa da muƙamansa a wajen Allah ba wani halitta da ya kai shi, amma shi ma ba a masa ibada. Sahabinsa Mu'azu ya je wani gari, ya zo sai ya yi wa manzon Allah sajada. Sai manzon Allah ya ce, ya Mu'azu, me wannan? Sai ya ce, na je wani gari ne, naga suna yi wa manyansu da sarakunansu sujada, sai naga cewa duk duniyan nan ba wanda ya cancanci a masa sujada sai kai. Sai manzon Allah ya ce, a da wani ya cancanta a masa sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada li'ibami haqqihi alaiha, Saboda girman hakkin namiji akan mace. Amma ina, shi ma ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabinsa yi masa sujada. Lokacin da Ja'far ɗan Abi Talib radiyallahu anhu da sauran sahabbai, su Usman bin Maz'un da sauran sahabbai manya-manya, suka yi hijira suka je Habasha, da aka neme su a fadan Najashi suka je. Lokacin da Amr bin As radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, ya je don ya yi makida ya kwato su ya amai da su Makka. Shi sai na Amr bin As radiyallahu anhu lokacin ba musulmi ba ne, shi da sauran wato asaqifa da batariqa na Najashi suka yi sajada wa Najashi lokacin da ya shigo majalisi kafin ya zauna. Sai Najashi ya juya ya ce wa musulman, "Ku ba kwa yi wa manyan ku sujada ne?" Sai ya ce, "Mu ba ma yi wa kowa sujada, sai Allah muke yi wa sujada." Me yake nufi da sujada a nan? Shine ka sunkuyar da kanka ka tayar fa saboda girmamawa, shine fa abin da suke yi. Saboda haka bai yi wa Najashi sujada ba, haka sauran musulmai da suke tare da shi ba su yi ba, saboda wannan shirka ne a musulunci. Saboda haka dukkan nau'uka na ibada Allah kaɗai ake sarrafawa. Saboda haka fa tauhidin rububiyyati dalilun li wujubi tauhidil uluhiyya. Shi tauhidin rububiyya dalili ne da yake wajabta wa bayi tauhidul uluhiyya, tauhidi na bautawa Allah, kaɗaita Allah wajen bauta. Saboda haka kathiran ma يحتج الله سبحانه وتعالى على المنكرين لتوحيد الألوهية بما أقروا به من توحيد الربوبية. Shi yasa da yawa zaka gani cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana kafawa waɗanda suka yi inkari hujja da tauhidi, wato wanda suka yi inkarin tauhidul uluhiyya, Allah yana kafa musu hujja da tauhidul rububiyya don ya nuna musu rububiyyan nan fa shi yake lazimta musu uluhiyya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce, "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum," ku bauta wa ubangijinku da ya halicce ku. Kun ga ubudu rabbakum a nan tauhidul ubudiyya ko uluhiyya ne? Alladhi khalaqakum kuma rububiyya ne. Kun ga rububiyyan nan, alladhi khalaqakum, me yasa shi ya cancanta a bauta masa? Shi yasa ya ce ku bauta wa ubangijin da ya halicce ku. Wanda ya halicce ku shi yake ya cancanta a bauta masa. Wannan shine tauhidul rububiyya mustalzimun li tauhidil uluhiyya. Walladhina min qablikum, shine ya halicci waɗanda suka gabace ku na halittu da al'ummu, la'allakum tattaquna, saboda ku yi takawa, ku sanya shamaki tsakaninku da azabar ranar tashin kiyama da yi masa bauta. Shine ubangijin da ja'ala lakumul arda firashan, shine ya sanya ban ƙasa ya zama muku shimfiɗa. Wannan duka rububiyya ne. Was sama'a bina'an, shi ya sanya sama ya zama muku gini, rububiyya. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga girgije, rububiyya. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, kuma ya tsirar da tsirrai ababan amfani na thamarat dan ya zama arziki gare ku daga ban ƙasa bayan ya saukar da ruwa daga girgije, rububiyya. Fala taj'alu lillahi andada, tunda rububiyyan nan duk nashi ne, to kada ku sanya mishi nidd, kini, kada ku sanya mishi kishiya, kada ku wato daidaita shi da wani wajen bauta. Me yasa? Saboda ya wa'annan fa abubuwan duk shi ya aikata. Tunda ya aikata su, me yasa ba za ku bauta mishi ba? Kada ku sanya wani abu tare da Allah. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani cewa Allah shi ya halicci wa'annan abubuwa. Ko kuma wa antum ta'lamuna, alhali kuna da ilimi akan cewa Allah shine ya cancanta a bauta masa. Kun ga wannan aya yana nuna mana cewa tauhidur rububiyya mustalzimun li tauhidil uluhiyya. Sai Allah subhanahu wata'ala a nan ayan ya umarci bayansa da su yi masa ibada, kuma ya kafa hujja da tauhidin rububiyya na allantakarsa na halitta da jujjuya lamura, wanda shine halittar mutanen farko da ƙarshe, saukar da ruwa, tsirar da tsirrai da ababen amfani na gona, sanya sama ya zama gini, da shimfiɗa ƙasa, da sauran abubuwa da Allah ya ambata a cikin wannan aya, da kuma sauran abubuwa da Allah ya ambata cikin wasu ayoyi, sakhara wato iska, saukar da ruwa, tsirar da tsirrai, ikhrajis thamarat, da sauran abubuwa. Saboda haka fala yaliqu bihim an yushriku ma'ahu ghayruhu mimman ya'lamuna annahu lam yaf'al dhalika, lam yaf'al shay'an min dhalik. Saboda su sun san cewa waɗannan abubuwan gumakansu da wasu abubuwa da ake bautawa koma bayan Allah, cikin ‘yan adam ne, aljanu ne, mala'iku ne, manzanni ne, kamar Annabi Isa da ake bautawa da sauran Uzairu da sauransu, waɗannan duk ba su cancanta a bauta musu ba. Ina ganin lokaci yayi, zan takaita a nan. Insha Allahu karatu mai zuwa za mu ɗaura a inda malam yake cewa wa nu'minu bi asma'ihi wa sifatihi, ay bi anna lahu al-asma'ul husna was sifatil kamilatil ulya. Insha Allah abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya arzuta mu, Allah ya ci gaba da arzuta mu, Allah subhanahu wataala ya daɗa mana, Allah subhanahu wataala ya daɗa mana lafiya, ya daɗa mana arziki, ya daɗa mana tsawon rai mai albarka. Allah subhanahu wataala ya daɗa mana zuriya mai albarka, Allah ya albarkaci iyalanmu, ya albarkaci zuriyarmu, Allah ya ba mu zuriya mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu arziki mai albarka. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa iyayenmu da suka rasu, wayanda suke da rai Allah ya ba su tsawon rai tare da lafiya wadatacciya. Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya, duk masu nufin mu da sharri Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninmu da su. Ya Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu, Allah subhanahu wataala ya ba mu alkhairi ta hanyar da ba mu sani ba da hanyar da muka sani. Allah subhanahu wataala ya tunkuɗe mana dukkan sharri da muka sani da wanda ba mu sani ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.